Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluhu. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Man tasanna bi sunnati muttaba atharahum ila mil mi'ad. Wa ba'd. Ɗan uwana masu kallo na nesa da kusa da kowane bagire a duniya, ina muku marhabun lale da fatan Allah ta'ala ya haɗa mu tarayya a gidan aljanna. Daga wannan TV African 3 nake muku sallama irin ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum dai akwai tambayoyi masu yawa a hannunmu a wannan fili na fatawa, wayanda yake da izinin Allah za mu amsa abin da yake yiwuwa don tambayoyin suna da yawan gaske. Na daidai, wani lokaci tambaya ce daga Najeriya, wani lokaci ne ake sallar duha? Ana sallar duha ne da hantsi, bayan rana ta ɗago ta yi sama, to ana sallah. A agogon Najeriya in ce maka 9, 10, 11 duk ana iya sallar duha, amma kan rana ta yi zawali. In ta yi zawali to lokacin sallar duha ya ƙare. Allahu ta'ala alam. Maman Amira daga Abuja, Najeriya ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina tambaya malam, na ji an yi tambaya ne akan filin da aka saya don a ci riba a gaba, idan aka sayar za a cire zakka. To idan filin da mutum ya gina nefa, filin da aka saya domin a saida na kasuwanci shi ake cire ma zakka. Idan mutum ya sai fili domin ya gina, wannan ba a tanaje shi domin kasuwanci ba, sakamakon haka ba za a mai zakka ba. Wallahu ta'ala alam. Daga yawon Abubakar S Gabas, Nigeria, ya ce, assalamu alaikum, tambaya ta ita ce, yaya za a yi da gawar mai cutar Ebola a musulunci, tunda likitoci sun ce kada ko a kusanci gawar ma? Yanda yanayi ya kama haka ake a larura. Idan an ce ka a kusanta, ai su likitoci sukan sa wani kaya su kusanci gawar domin ɗaukata ma suke. Saboda haka su ɗin sai su gina rami su sanya wannan gawar, tunda ko sallah ba za a iya kusantar gawar a yi mata ba. In sun sa suka rufe ta, sallah ana iya yi ko ina ne, ko da bayan an binne shi a kabari, to ana iya tsayawa kan kabarin a yi sallah, ya inganta. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi wa matan nan mai hidima a masallaci bayan ta rasu, ya zo kan kabarin ta ya mata sallah. Idan ma wannan bai samu ba, ana iya yin sallah kaman gawar mai Ebola an binne ta a Kano, ana iya sallah a Kaduna, ma'ana sallar ga'ibi kenan wanda baya nan. Manzon Allah ya yi wa Najashi sallah. Najashi a Habasha ya rasu, Addis Ababa a yanzu. Manzon Allah ya mai sallah a Madina. Saboda haka mai cutar Ebola, Allah ya sauwaƙe, idan ya mutu, saboda haka duk inda ya kama ana iya mai sallah, matuƙar an tabbatar musulmi ne. Wallahu ta'ala alam. Ya ce bayan wannan tambaya ta gaba daga Umar Cameroon, ya ce malam, nawa ne kiyasin canji ɗin naira da saifa ko naira don fitar da zakka a yanzu da kuma sadaki? Babu shakka kafin in baro Najeriya na san naira ta kai 700,000 da wani abu a samo da na manta ko nawa ne. Wannan shine kuɗin da in sun shekara ake musu zakka. Sai ka auna wannan ka ƙiyasta su, sai ka ware su gida 40. Ɗaya daga ciki sai a kasa shi gida 4. Wannan nisabinsa shine kwatankwacin zakka, kwatankwacin sadaki mafi karanci kenan. Sa'annan ko malam, kabbara ta ƙabli da ba'adi duk ɗaya ce? Idan mutum ta kama shi ko ba ta kama shi, wanda yake ƙabli ce, idan ya kabbara ya zauna yana tahiya, idan ya ƙara tahiyarsa sai ya kabbara Allahu akbar, ya tafi ƙasa, ya sa gunshi a ƙasa, to sai ya dawo Allahu akbar ya zauna, ya ƙara koma Allahu akbar, ya dawo Allahu akbar, kaga ya bi kenan, sai ya sallama. Ita ko ba'adi sai bayan an yi sallama tukunkana ake yin ta.
Idan mutum ya sallama zaune, sai ya ce Allahu akbar, ya sa goshi a ƙasa. Allahu akbar, ya zauna. Allahu akbar, ya koma. Allahu akbar, ya zauna. Wayannan kabarori guda huɗu haka ake yin su a ƙabli ko ba'adi, duk ɗaya ne. Wallahu ta'ala alam. Suleiman da Magaran Nijar ya ce, a malam, menene hukuncin cin abinci da shan abin sha a tsaye? Allah ya taimaka muku, amin. Babu shakka cin abinci da shan abin sha mafi yawan rayuwar manzon Allah yana yi ne a zaune, sallallahu alaihi wasallama. Wasu daga cikin malamai suna ganin ba a cin abinci ko abin sha a tsaye, amma ala aita halin an samu manzon Allah ya taɓa shan abin sha a tsaye, ana ganin babu komai, amma a sha a zaune ko a tsugunne ya fi dacewa, wallahu ta'ala alam. Daga Najeriya, ba a rubuta suna ba, ya ce assalamu alaikum malam, me hukuncin wannan addu'a? Ma'ana wani ne kishiyar uwa take ta ƙara masa wahala, take ta gara masa wahala, har ta kai matsayin idan ta yi tafiya sai ya rinka addu'a Ubangiji Allah ta'ala ya kashe ta ka ta dawo. Bayan Allah, babu shakka wannan addu'a ba ta da kyau, amma abin da ke so in jawo hankalin mata a kai, baiwa Allah, idan aka ce an mutu an bar miki 'ya'ya, ko zaman aure ya ƙare da uban 'ya'yan nan, mata ta koma wani ga ta ƙara wani aure, an bar miki su, don Allah kar ki ɗauki 'ya'yan ne abokan gabaki. A'a, watakila su amfane ki sama da 'ya'yan da kika haifa. Kuma kar ki manta duk cutar da kika yi musu, Ubangiji Allah ba zai ƙyale ki ba. Na san a Najeriya akwai wanda bakin shi ke gaya min babansa an raba shi da mahaifiyarsa, mahaifiyar ta koma ta yi aure a wani ƙauye. Mutumin nan ya auro wata mata da 'ya'ya uku agololi, ya ce wallahi ba ta ba shi abinci, sai da zuwa mai tuwo ɗan ƙarami ɗan loma biyu, ta kirma mai miyar kuka har sama da kwanan. In ga gani sai ka ɗauka tuwo ne mai tarin yawa, amma miya ce. Haka ya rinka ya rinka. In taƙaice maka dai, wa'annan agololi guda uku, ɗaya ciwon AIDS ya kashe ta, ɗaya ta yi aure wajen haihuwa ta mutu, ɗaya ta kama karuwanci a Kano a yanzu haka. Wannan ɗan yaron ɗan gidan mai gidan da ake ba wahala shi ke riƙe ta yanzu, ya mata sutura, ya kawo mata abinci, ya mata komai da komai, har lokacin da Allah ya sa uwar shi wancan da ta aura ya mutu, ya je ya ce ta dawo gidan ubansa. Bayan Allah, kar mu ɗauka cewa wai 'ya'yan mai gida abokan kishinmu ne. Me za ki ci a jiki? Kar ki manta arzikin ki yana wurin Allah. Duk abin da Allah ya kasa ya baki, wallahi ba mai iya ci miki shi. Saboda kai kuma mai addu'a Allah ya sanya ta mutu, ba addu'a da za ka yi mata kenan ba. Ko baka addu'a ba, dama za ta mutu. Amma ka rinka ce mata, ya Allah ka shirye wannan mata ubanawa, wataƙila in ta shiryu ta daina wannan zalunci, ta bauta ma Allah, ta abin kirki, ku amfana, ita ma ta amfana. Ko ba komai wataƙila ta iya amfanar 'ya'yanka idan ka haifa, tunda suna da alaƙa da ita matar kakansu ce. Allah rufa mana asiri. Amma babu shakka irin wannan kishi ya yi yawa a ƙasashenmu. Za ga mace ta kashe ɗan kishiyarta. Ni na ga wata mata da ta ɗauki yaro ƙarami ɗan kishiyarta ta jefa shi rijiya ya mutu. Wata kuma ta ci bokiti da ruwa, ta ɗauki yaron ta tsaka cikin ruwan zafi a bokitin, ta ɗora murfi ta zauna a kai, sai da yaron ya gama duk inda zai yi mutu a ciki sannan aka ɗauke shi. Ƴan uwa, me amfanin wannan? Allah ya sauwaƙe mana wallahi. Malam, ko ya halatta mutum ya sa wani malami ya bincika masa wani abu? Me zai bincika maka? Shi ma wannan malam bai san komai ba wallahi, babu abin da ya sai na gaibin Ubangiji. Duk abin zai gaya ma ƙarya ce, shaidan ne ya bashi labari. Abin da ya dace, ka nisanci bokaye. Idan kana neman wani abu, ya alwala, ka yi sallah cikin dare, ka nemi alaka da Allah, zai biya maka bukatarka. Wane ne ya ce maka kai in kayi Allah ba zai amsa ba? Babu. Cewa ake yi, Alqur'ani ya ce, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani. Idan al'umma suka tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama akan Ubangiji, ya al'amuransa, ya yake, ya kaza yake, ya ce ni ina kusa da su, ina amsa addu'ar mai addu'a. Ta yi cikin dare ke addu'a. Muslim ya rawaito hadisi ingantacce daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa cikin kason dare na uku na ƙarshe Allah na saukowa, saukowa da ta dace da shi, yaliqu zatihi, Saboda haka saman duniya ta ɗaya ya rinka shelantawa mutane, hal min sa'ilin fa'utiya wa hal min mustaghfirin fa'aghfira. Akwai wani mai neman wani abu ne a bashi? Akwai mai neman gafara a mishi? Wane ne zaka ba kuɗi yana kwance a gida, kana kwance ka ce duwa maka wani abu? Sannan kar ka manta manzon Allah ya ce man ataka hinan aw arrafan, duk wanda zai ke ma boka ko dan tsubbu masu hada gashi da wani abu a turbiɗe a ce za a yi tsafi irin na mata da sauransu, ka gasganta abin da yake faɗi, babu shakka ka kafirce mu abin da aka saukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya kai dan uwa, idan kana buƙatar wani abu ka roki Allah wannan abin ya zama alkhairi. Ya Allah, idan sayan motar nan alkhairi ce, Allah ka hore min in saye ta. Idan ba alkhairi ba ce, Allah ka canja min wata. Haka ake yin istikhara, ba ubangijin ka zaɓi. Wallahu ta'ala alam. Tambaya daga Najeriya ce, assalamu alaikum malam, ina da ɗa ne yana da gadon mahaifinsa ko a hannuna na riƙe mishi, kuma yaron ya girma har yayi aure yana da mata, amma sai ya ce idan ya rasu dukiyarsa ga baki ɗaya a je a yi mai sadaka da ita. To malam, in ya rasu za a yi mai sadakan ne ko za a cire gadon masu gado? Mutum yana iya faɗin magana amma tabbatar da ita ba dole ba ne, sai na shari'a ta koyar. Da zaran ya mutu yanzu kuɗin ko ba nashi ba ne. Saboda haka abin da ya kamata ya ce in ya rasu a ba da kaso 1/5, khumsi kenan ko sadaka don Allah, wannan wasiya ce ana iya mishi. Ko kuma a ba da 1/4, bisa biyar zaɓin Abubakar Siddiq kenan, 1/4 zaɓin Abdullahi dan Abbas kenan, a ba da shi don Allah, sauran dukiya a baro marayu. Saboda haka haƙƙin ku ne idan ya rasu a cire gadon uwarshi 1/6, watakila ya haihu, a cire gadon matar shi 1/8 idan sun haihu. Idan ba su haihu ba, a ba matar 1/4, a ba uwarsa 1/3. Wannan shine gadon su a musulunci, amma ba a cika mai wannan wasiyar da yayi. Amma ba laifi ba ne ku taimaka a matsayin ku na masu gado, ku ɗebi wani abu daga ciki ku yi mai sadaka, ku gina mai wani abu waƙafi, ku bar mai don Allah, sadaka ta rinka gudana, islamiyya ko masallaci ko rijiya, wani abu dai da al'umma ka iya amfanuwa da shi ko da bayan rayuwarsa. Wannan an mai haka an kyauta, wallahu ta'ala alam. Akwai Ummu Muhammad daga Najeriya ko kuma Ummu Ahmad daga Najeriya, ta ce assalamu alaikum malam, ana bi na azumi ne a kafin na rama, sai rashin lafiya kuma ta same ni, na ƙara tara azumin na shekaru duk lokacin da na soma biya sai ulcer ta tashi. To malam, yanzu gashi abin yana damuna, malam to yaya za a yi? Babu shakka ne za a yi shine, a idan har ciwon ulcer ya kai yadda ba za ki iya ramawa ba, to sai a ciyar, a dogara ga Allah, Ubangiji a ta'ala ya biya ki. Amma in za a iya ramawa to sai a rama. A wane ne a hanya? Wa ke tambaya a hanya? Wa ke tambaya?
Hajara ce daga Jos, Nigeria.
Malama Hajara daga Jos ko?
Eh.
Ubangiji Allah miki albarka Malama Hajara.
Amin malam.
Me tambaya ki?
Malam, da Allah ya tambaya na anan shine.
Ina jin ki Malama Hajara.
Eh.
Malama Hajara, me tambaye ki daga Jos? To abin Malama Hajara a sake lalabar mu ko? Tambaya daga Aisha Maradi, ta ce assalamu alaikum malam, mai hukuncin matar da ta kwanta da namijin da ya biya sadakinta ba a ɗaura aure ba, ma'ana suka sadu? Babu shakka an yi kuskure, domin ko da an biya sadaki ba aure ba ne, sai an ba da an amsa da kuma shaidu. Duk abin za a ba da a faɗa to kuskure ne. Wa ke tambaya a hanya?
Ya jama'a.
Ya sun ce sa aka ana gama kai za a ce wa ke magana.
Eh.
Wa ke tambaya a hanya?
Na'am, Rufai Suleiman, ala gafarta malam, an wuni lafiya?
Malam Rufai Suleimanu, Allah ya maka albarka. Daga ina?
To Allah ya kara malam lafiya.
Amin. Daga ina?
Tambaya yawa daga Saudi Arabia.
Malam Rufai, Ubangiji Allah ya maka albarka. Me tambayar ka?
Masha Allah, tambaya ta akan yanayin auren dole.
To.
Yawwa, shine ita yarinyar ba ta son wanda za a bata, shi kuma su kuma iyayen suka riga suka matsa.
Eh, na gane.
Yawwa, to shi ne da suka riga suka matsa, sakamakon haka ita yarinyar aka yi mata na dole akan ba ta son wancan, to shi ne sai ta bashi abinci a yi magani a abinci ya ci ya mutu.
Ya mutu.
To shi ne yau wannan zunufin shi akan wannan yarinyar yake ko akan iyayenta ne da suka matsa mata?
To zan amsa maka insha Allah ta'ala in Allah ya so.
Yawa, sannan kuma da akwai wata tambaya.
Na'am.
Eh, ita ma kuma tambayar akan hakan ne. To shi ne ba ta son wannan, ba ta son na dole, ai ba ta son wancan din, shi ne uwar kuma sai ta matsa akan cewar dole za wata ce ai sai an kai ta gidan wani.
Eh, duk tambayar iri ɗaya ce ai.
Eh, duk tambayar iri ce, amma kuma ta sha bamban da wancan.
A wannan ai an ce sai an ɗaura mata aure da wancan, ba ta so, har ta sa mishi guba a cikin abinci ko?
Eh, yawa, wannan ba.
Na biyu kuma shine ta ce ba san shi, uwa ta ce sai an kai ta gidansa, haka ne?
Eh.
To shi kenan, zan amsa maka malam Marufa insha Allah.
Eh, yawa, to shi kenan.
Eh, ba damuwa Marufa, Allah taimake mu. A tambaya ta gaba take cewa daga Najeriya, assalamu alaikum.
Haka ne.
A wancan mutumi da suka sadu da wannan mata bayan ya biya sadaki, yan uwa ku gane biyan sadaki ba aure ba ne. Idan ka biya sadaki ka ɗauka aure ne, ya baka raba mata kwana ba da matanka da gida? Idan ka ɗauka biyan sadaki aure ne, me yasa in ta mutu ba za ka je ka ce a ba gadon ta ba? Ka taɓa ganin macen da aka biya sadaki ba ɗaura auren miji ya mutu ta je gidan ta ce a bata gadon ta? Saboda haka wannan kuskure ne, da Allah ku yi haƙuri. In ma akwai wani malami da ya fatawa a haka, jazakallahu khair, ya yi fatawa min janibi ne, janibi na biyu kuma ba a hango shi ba. Don ana so idan za a yi fatawa ta haɗa maslaha ta kowane irin ɓangare. Wanda ya aure bisa ya san sadaki kawai ya ba da, ba a yi siga ba, ba a bashi ba, bai amsa ba, shi kuma babu shaidu, babu shakka ya barna da wannan yarinya, sai a bata dama ta istibra ya daura musu aure. Allah ta'ala ya gafarta musu sai istighfari. Waye mai tambaya a hanya? Wa ke tambaya a hanya? Wa ke tambaya a hanya? To babu. Malam Rufa'i daga Saudiya, auren dole ba shi da kyau.
Eh, ya saurara ya haka ne su ne.
Wace ce mai magana?
Sadiya ce daga Madina.
Sadiya daga Madina, Allah ya miki albarka Sadiya.
Amin ya rabbal alamin malam.
Me tambaye ki malama?
Na'am.
Me tambaye ki?
Malam, tambaya ta ita ce akan ina da shi. Malam, tambaya ta ita ce akan fita zakka da kai magana yanzu.
Eh.
Eh, wato akan haka ne muke tambaya.
Zakka?
Eh, akan fita zakka da kai magana yanzu ba?
To.
Eh, wa na duka ce dan kuɗin kamar abu ya kai kamar naira 700,000 da wani abu ko?
Eh, a kuɗin Najeriya idan kuɗinka sun kai 700,000 da ɗoriya a sama aka aje suka shekara, za a kasa su gida 40, a ɗauki ɗaya daga ciki a ba da, shi ne haƙƙin Allah a cikin dukiyar.
Eh. Eh. Wallahi aka wato kuma kamar yani kamar gida ne haka sa ɗan haya fa.
Idan gida ne aka sa 'yan haya, abin da ake amsa na kuɗin hayar in sun kai wa'innan yawan kuɗin, a zo shekara a ce kawo kuɗin haya, su ba da kuɗi kamar naira 800,000 ko tara ko miliyan 1, to nan take ake cire zakar kuɗin gidan haya.
Eh. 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 Eh, Allah, to gaskiya ba su kai haka ba. Cewa nake ko da gida ne.
To in ba su kai haka ba a zakka a ciki.
Eh, wato man Allah saka da alheri, kuma addu'a da ake mana wani Allah ya ambata ta Allah ya bar albarka da muna jin daɗin ta, kowa da kowa suna jin daɗin ta malam.
To amin malama. To Allah ya ƙara haɗa mu da ku a gidan aljanna malama Sadiya.
Amin, amin ya kuma Allah ya zuri akwai ka Allah Ubangiji ya sa ilimin ya zama sanadiyar shiga aljanna ku guda ya rabbul alamin.
Amin, amin malama Sadiya. Na gode muku, na gode malama Sadiya. A malam, auren dole bai da kyau. A tsarin musulunci sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ya yi magana akan auren dole ba a yin shi. Bari in baka misali ɗaya. Akwai wata mata mai suna watan Barira, ta auri mijinta. Bayan ta auri mijinta suka rabu, manzo sallallahu alaihi wasallam yayi ta koma, ta ce in dai ba wahayi ba ne manzon Allah ƙyale ni. Haka ya gwada ta, a ba wahayi ba ne, shawara ce. Ta ce ba ta san auren, kuma shikenan aka raba su. Wa ke magana a hanya?
Alo, Hajjaji ne
Hajjaju daga ina?
daga Saudiya.
Malama Hajjaju, lafiya lau Hajjaju, Allah ya miki albarka Hajjaju.
Na wuni. Amin ya rabbi malam, ya jikin naka?
A jiki da sauƙi Hajjaju, da ke da sauƙi.
Allah baka lafiya malam.
Amin amin. Me tambaye ki?
Allah ya albarka. Tambaya ta dai lamban ka ne nake so saboda tambayar ba zan iya yin ta a nan ba.
Amin Hajjaju, na gode.
Ina son lamban ka ne.
To na gida ko na nan?
Ko na Najeriya ko na nan Sudan ina.
To nan masu wanda kika bugo musu suka ɗauka yanzu za su baki lambar in Allah ya so.
To yanzu za su bani ko sai an ji?
Za su baki yanzu nan da kin ji an ce mun tashi, sai ki bugo musu minti 2 za su baki lambar.
To na gode ma.
Kuma ko yanzu ma kin sake buga wallahi in za su iya za su gaya miki in Allah ya so. Saboda haka auren dole ba shi da kyau. Manzo sallallahu alaihi wasallama a zamanin sa bai yi ba, an yi ma ya raba, an yi auren ya raba shi. Saboda haka sannan tun da aka yi ɗin nan ka tilasta mata har ta ba shi guba ya ci, to yanzu laifin kisan kai yana wuyanki ke yarinyar, tunda ai ta balaga ta sani wala taziru wa zatan wuzra ukhra. Ba wannan hanyar bace ake bi a kashe aure, a kashe mutum. A'a, yanda ake yi, ni ce mai auren bana so sai in je kotu in gaya mu alkali ba na san shi, alkali zai kashe auren, fansa zan yi in fanshi kaina, ba sai mijin ya yarda ya sake ni ba, ba ni san shi kawai. Sai a ce to ga abin da alkali yanke ko sadakinki ko abin da ya gaza ga sadakin ko sama, a ɗiba a bashi, alkali ya baki takarda. Akwai mata da manzo sallallahu alaihi wasallama ta ce mu ya rasulullahi ba na son mijina, kuma la aibuhu fi dinihi, ba na aibanta cikin addini, mutumin kirki ne, sahabi ne, ga ibada, ga iya zama da mace, amma ni ba san shi a matsayin mijin aure. Annabi ce zaki iya ba shi sadakin shi? Sai shi zan iya. Aka ce kai sakattake kuma ba shi kayan shi. Ashe ba hanyar kashe, ba kashe miji ake ba shine hanyar rabuwa aure. A'a, duk yanda rai ya ɓaci aka ɗaura miki aure gobe asuba ta yi miki a kotu ki ce ban san shi, sai a raba ku. Amma in kin kashe shi babu shakka kin kashe rai da gangan, kuma Ubangiji Allah ba zai baki ba. Ina baki shawara ki tuba don Allah, ki koma zuwa ga Allah. Laifin iyaye da suka yi miki aure daban, laifin kisan kai kuma yana wuyanki ke da ke kashe shi. Allah ya sauwaƙe mana. Na gaba cewa ai an ɗaura musu, ba ta son mijin, amma uwar ta ce sai an kai ta, to ta yi haƙuri ita wannan uwar ta ƙaunaci Allah, ta bari a ɗaura mata aure da wanda take so, matuƙar yana da ɗabi'u irin na addini, ba sha-sha-sha ba ne, kuma yana da abin da yake iya riƙe ta da shi, ta yi haƙuri a bayar. Sau da yawa 'yan uwa hukan tilasta sai an yi wani irin aure, auren aje shi wanda ya auren ba zai ji daɗi ba, ita ma hakan ba daɗi, domin ana samun nutsuwar aure ne idan aka yi auren soyayya. Kina so yana so, sai ku zama irin na daɗi wanda abubuwan sai wanda ya je ya gani ko kuma su su biyu suka sanya ake zama na soyayya ɗaki. Amma duk wanda aka yi masa aure ba a so, auren maneji, idan shi aka aurawa baya so zai rinƙa mata gori, idan ita aka yi auren ba ta so sai ya gane kura, sai ta gasa mai gyaɗa a hannu. Maimakon haka babu daɗi. Don Allah a daina, don Allah a daina. Ai mai ƴaƴa mata addu'a, Ubangiji Allah ba su mijin ƙwarai. Amma ko da ɗan uwanki ne yake nema, ɗan ƙananki ko ɗan yarki, ba inda aka ce a auren dole. Allah ya sauwaƙe mana. Daga Najeriya ya ce assalamu alaikum, ina da tambaya ne, idan mace za ta yi sallah dole ne sai ta rufe ma'ana saman ƙafafuwanta ko ta sa safa? Babu shakka wannan shi yafi dacewa, domin inda aka ce a buɗe fuska ce da hannaye, amma ƙafa ba ciki. A sanya safa don fita ma daga saɓanin malamai, wannan shi fi dacewa. Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, mijina ne ya kusance ni, ma'ana ba tare da ya jima'i da ni ba, amma muka yi ta wasa, in taɓa shi in taɓa ni, in taɓa shi, muka yi ta wasa har ya kai yayi inzali. To malam ya labarin wankan mu? To idan ke ma maniyinki ya zubo, za ku yi wanka tare na janaba, don fitar maniyi ta hanyar jin daɗi irin wannan tana haifar da wankan janaba dole ne. Idan ku a'a shi kaɗai ne maniyin sai ya fito, to shi zai yi wankan janaba, ke ba za ki ba. Idan ko naki ma ya fito, to ku tattara ku tafi bayi ku je ku yi wanka. Allah ta'ala ya muku albarka. Assalamu alaikum malam, ina tambaya akan alwala ne. Ina zama da alwala amma sau da yawa in na miƙe zan je in yi sallah sai in ga wani farin ruwa ruwa a gabana yana fita.
So idan baki lafiya ne, baiwa Allah, Allah ya miki albarka. Idan farin ruwa ne, to wataƙila bakin lafiya ne. Idan ku a'a lafiya kilau, to farin ruwa ba zai zo ba. Idan a'a ruwa ne da gurɓataccen jini a ciki, ana ce mai sufura, idan ya zo ba a lokacin al'ada ba, to wannan jinin ciwo ne, ana alwala da shi a je a yi sallah. Ala aita halin, idan irin wannan fita ko da yaushe, to sai a ce bakin lafiya, wani abu na zubo miki daga al'aurarki. Yanzu ya zama dole a kanki ki rinƙa yin alwala a kowace sallah. Ko da kin tabbatar da alwala a jikinki, to in za ki sabuwa ki sake alwala. Wannan shine, wallahu ta'ala alam. Wannan tambaya daga Zainab daga Nejar ta ce, tambaya ta ita ce, malam, a sanar da mu addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar don neman taimakon Allah akan wajen zaɓen shugaba na gari. Allah ya ba da ikon amsa mana. Malama Zainabu, dukkan addu'o'in da ake na neman tawassuli don samun dacewa ana yi. Idan za a zaɓi shugaba, wataƙila zaɓen ya saba ma irin wanda muke a Najeriya da Nijar a yanzu. Saboda haka ko da irin wanda muke yi, makaranta Alkur'ani, mu nemi taimakon Allah da tawassulin sunayensa, mu yi sallah cikin dare raka'a 2, 4, 6, 8, mu yi wutiri, mu gaya ma Allah goshinmu na ƙasa: ya Ubangiji Allah, ka zaɓa mana shugaba na ƙwarai. Ya Allah, ka taimake mu da wanda zai mana adalci, zai mana abin da dace da rayuwar mu a bayan ƙasa. Allah, kai ne mai iko akan haka, mai iko akan komai. Dukkan addu'o'in da ake, musamman lokuta na karɓan addu'o'i, irin su ne ake yi don samun dacewa. Allah taimake mu. Tambaya ce daga Saudiya, wannan bawan Allah ya rubutu, ya ce, assalamu alaikum, don Allah ina son a ƙarin bayani akan cewa idan mace ta yi aure sai ta haihu bayan wata 6, wai ɗan nashi ne ko ba nashi ba? Mace in ta yi aure ta yi wata ɗaya ɗaya shida a gidan miji, babu shakka in ta haihu ɗan nan na wannan mijin ne. Dalili akan haka ya inganta da yawa, wata mata a zamanin Umar ɗan Khattabi ta yi aure wata 6 ta haihu, a kawo ta gaban Umar. Me yi yana cewa ai ba ɗan shi ba ne, aka ce a ɗan shi ne. Saboda haka haka nan ya haƙura ya amsa. Zan dawo bayan na je hutun rabin lokaci, da izinin Allah zan maimaita wani tambaya domin an amsa ta ƙara bayani. A za mu tsaya a nan, za mu ɗan sha ruwa kuma sai mu koma mu ɗora. Allah ta'ala ya taimake mu.